Bismillahir Rahmanir Rahim. Somaya Majnun. Babi na 61. A kuma daidai lokacin ne zuciya ta fara harbawa a cikin ƙirjinsa. Kafin daga bisani numfashi ya garzayo zuwa hancinsa. Wanda a sanadiyar hakan jijiyoyin da ke kwance a cikin kansa suka fara motsawa. Ta hanyar aikawa sauran jijiyoyin da ke jikinsa saƙo wanda suka amsa a nan take. Har ya kai ga babbar 'yar yatsar ƙafarsa ta dama ta soma motsawa. Take lokaci ɗaya kuma wani irin gumi ya soma tsatsafowa ta cikin jikinsa. Duk da kasancewar yana cikin matsanancin sanyi, sannan a hankali kuma gargasar jikinsa suka soma mimmiƙewa. Suna tashi tsaye, wanda a dalilin hakan jikin nasa ya ɗauki kyarma. Kamar wanda aka sa wa shokin haka yake ɓari da karkarwa. Idanuwansa da suke kulle tsawon kwanaki 4 ya soma ƙoƙarin buɗewa. Amma sai ya ji ya kasa. Saboda wani irin masifaffen sarawa da ya ji tsakar kansa na yi. Tamkar ana saransa da gatari. Sannan ga kuma wani irin ƙara da yake ji a cikin kunnuwansa. Ƙaran da ke ratsa har cikin brain ɗinsa, yayin da a cikin jikinsa kuwa yake jin kamar ana tsikarar fatarsa da allurai masu tsananin zafi. Wanda hakan ya tilasta masa buɗe idanuwansa. Cikin jajircewa ya sauke ganinsa akan na'urorin da ke kansa, sauran ƙanƙanta idanuwan nasa yi da hanzari. Saboda hasken da ya ji ya cika cikinsu. Motsi ya soma ƙoƙarin yi ta hanyar yunƙurin saukowa daga kan gadon. Amma kyarmar da jikinsa ke yi da kuma matsanancin sarawar da kansa ke yi ya sa shi kasawa. Wanda kuma sai a lokacin ne ya soma jiyo wani irin azabar zafi na ratsa cikin jikinsa. A gigice cikin fitar hayyaci ya sanya hannunsa na dama da niyyar tuge na'urorin da ke maƙale a jikinsa, haɗi da drip ɗin da aka sanya masa. Amma sai ya ji hannayen nasa sun kasa motsi. Komai nasa ya yi nauyi. Kokowar tashi ya fara yi, amma karkarwar da jikinsa ke yi ya hana. Yayin da shi kuwa ya dage sai ya tashi. Wannan ya sa shi yunƙurawa da ƙarfi, sai dai me? Cikin kiɗima da rashin kuzari ya faɗo ƙasa, inda bisa tsautsayi ya buga kansa a jikin wani ƙarfe. Da azabar zafin hakan ya sa shi wangale idanuwansa, yana kallon komai a matsayin sabo. Tamkar wani baƙon halitta wanda bai taɓa ganin komai ba. Hannunsa da ke rawa ya soma yunƙurin motsawa, amma still ya kasa. Gashi saboda buguwar da ya yi, kansa na ci gaba da yi masa wani irin ciwo. Tamkar kan zai fice daga jikinsa haka yake ji. Yayin da daga gefe guda kuwa kokuwan hana idanuwansa lumshewa yake yi. Wanda suke gab da rufewa sakamakon jiri mai ƙarfi da ke ɗibarsa. Numfarfashi ya soma fitarwa a fizge haɗi da yin jarumta kama wani ƙarfe daga gefensa ya riƙe. Domin haka yake jin ɗakin na juya masa sama zuwa ƙasa. Tamkar dai wanda ake waina shi haka yake ji. Ƙoƙarin miƙewa ya ci gaba da yi, amma ya kasa. Saboda baya ko iya ganin gabansa, domin zuwa yanzu idanuwansa sun yi duhu sosai, jikinsa ya zama very weak. Yana a cikin azababben yanayin nasa daidai lokacin aka turo ƙofar ɗakin da yake cikin. Wasu doctors ne guda biyu suka shigo, wanda suka kasance manya sosai kuma ƙwararru da suka ƙware akan aikinsu.
Wato Dr. Arnold da kuma Dr. Eric. Saurin ƙarasa shigowa suka yi saboda ganinsa da suka yi kwance a ƙasa, jikinsa na ta faman ɓare kamar mazari. Inda yake ɗin suka ƙaraso tare da sanya hannuwansu bibbiyu. Cikin sauri suka ɗago shi gami da tallafosa, suka ɗaura shi a kan gadon tare da soma ƙoƙarin maida masa da na'urorin jikinsa. Sai dai sam ya ƙi ba su damar hakan saboda sai fusge-fusge yake yi. Tare da yin kamar zai daddoke su. Wanda hakan ya sa su yi hanzarin rirriƙe sa saboda sun san hakan aikin drip ɗin da suka sanya masa ne. Domin drip ne da aka so ya yi cikakkun hawa 7 yana shiga jiki ba tare da mutum ya kasance a cikin hayyacinsa ba. Amma kuma sai gashi shi ya dawo hayyacinsa a lokacin da drip ɗin ke shiga jikinsa. Hakan ya sa dole zai gigice. Ganin kuma abin nasa na ƙara yin wasu ne ya sa Dr. Arnold saurin haɗa wata allura da sauri ya soka mata ita a jijiyar wuyansa. Idanuwansa ya rumtse a lokacin da ya ji zafi da kuma dafin allurar na ratsa shi, haɗi da gauraya da jinin jikinsa. Allurar da lokaci ɗaya kafin cikar mintuna 5 ta shiga lungu da saƙo nasa, ta kashe duk wani jijiyar da ke bada kuzari wa gangar jikinsa. Lokaci ɗaya ya yi lamo, komai nasa ya sassake, yayin da idanuwansa kuwa suke rufar-ruf. Duk wannan jijjiga da kyarmar a take ya daina su, domin ba wai kuzarinsa kawai ruwan allurar ya kashe ba, hatta numfashinsa sai da ya yi ƙasa.
Hakan ya sa dakta ɗin sanya masa oxygen tare da soma gudanar da aikinsa cikin natsuwa. Wasu irin gwaje-gwaje suka shiga yi masa, haɗi da sake bincikar brain ɗinsa don tabbatar da sanin ko aikin nasu ya yi kyau. Lokaci mai tsawo suka ɗauka suna gwaje-gwaje, kafin daga bisani suka jawo gadon da yake kwancen zuwa wani sashi na daban, inda suka kai shi wani ɗaki wanda ya kasance kamar ƙanƙara saboda tsananin sanyi. Duk da kuwa cewa ɗaki ne irin na marasa lafiya, amma sanyin da ke cikinsa ya bambanta da na kowane ɗaki. A cikin ɗakin suka kwantar da shi tare da sake gyara masa oxygen ɗin da ke hancinsa, bayan sun sanya masa wasu abu kamar wayoyi waɗanda suke aiki da na'ura a kansa. Yayin da a can wani sashi da ke cikin hospital ɗin kuwa, Biloniya Dawud da kuma Shumaya ne zaune a cikin wani corridor suna jiran fitowar ɗaya daga cikin doctors ɗin da ya ce su jira shi. Wato Dr. Muhfas, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan doctors ɗin asibitin. Kasancewarsa musulmi kuma ya sa Biloniya Dawud yin amanna da shi, domin kuwa kusan shi ne jagaban aikin da aka yi wa Majid ɗin, domin irin abin da ya karanta kenan, wato matsalar da ta shafi ƙwaƙwalwa. Sake gyara zama Shumaya ta yi a karo na barkatai, tare da kai dubanta zuwa hanyar da take tunanin Dr. Muhfas ɗin zai fito. Fargaba da kuma tsoro take ji sosai, wanda ita kanta bata san na meye ba ne. Domin haka nan ta ji zuciyarta na tsinkewa, ƙirjinta na bugu da tsoron jin wani hali Majid ɗin ke ciki. Shi yasa duk ta kasa natsuwa, take yin komai nata a firgice. Yayin da Biloniya Dawud kuwa da ya zauna da gumɗi yana lura da ita. Sai dai shi ma damuwar da ke bugun zuciyarsa ya sa shi kasa tambayar ta. Suna nan a hakan har na tsawon mintuna 20 kafin suka ga bayyanar Dr. Muhfas wanda yake tafe. Wasu nurses na biye da shi a baya, riƙe da files da takardu. Kai tsaye inda suke ɗin ya faro, wanda hakan ya sa ƙirjinsu soma bugun uku-uku. Babu ma kamar Sumaya da ta zuba masa idanuwanta ba ta ko ƙyaftawa. Inda Biloniya Dawud kuwa miƙewa tsaye tare da sake ba wa Dr. Muhfas ɗin hannu suka sake yin musabaha. A sanye kuma cikin nuna damuwa Biloniya Dawud ya ce, "Ya ake ciki ne, dakta? Duk ka bar mu cikin fargaba." Ɗan murmushi Dr. Muhfas ɗin yayi tare da juyawa cikin tafiyar sauri-sauri da yake yi ya ce, "Za ka iya biyo ni ofis." Ai kamar jiran hakan kuwa Biloniya Dawud ɗin ke yi, don ko idar da maganar bai jira Dr. Muhfas ɗin yayi ba ya rufa masa baya. Wanda ganin haka ya sa Sumaya da ta yi mutuwar zaune tashi ita ma da sassarfa ta bi bayansu. Kusan a tare suka shiga ofis ɗin ita da Biloniya Dawud, wanda ya samu waje ya zauna yana mai fuskantar Dr. Muhfas da yake ƙoƙarin sallamar nurses ɗin da suka biyo bayansa. Shiru ofis ɗin ya yi bayan ya gama sallamar nurses ɗin. Yayin da Sumaya kuwa da ke tsaye a can nesa da su ta lumshe idanuwanta, cike da tsoro da kuma fargabar abin da kunnuwanta za su jiye mata. Ba tare da sanin hakan ba kuma cikin natsuwa Dr. Muhfas ya miƙo wa Biloniya Dawud wata doguwar takardar da ke hannunsa. "Wannan shine takardar binciken lafiyar Majid. Takarda ce da ke ƙunshe da abubuwa masu yawa a dangane da shi. Kama daga kan abin da ya shafi tushen rashin lafiyar nasa har izuwa yanzu da muka yi mishi aiki. Alhamdulillahi, za mu iya cewa mun samu nasara saboda mun yi mishi aiki kuma muna saka ran cewa an dace. Duk da kuwa aikin aiki ne mai matuƙar haɗarin gaske, amma shi ba ma tunanin zai faɗa cikin wannan haɗarin, saboda sau da yawan lokuta akan rasa rai a sanadiyyar aikin. Amma sai gashi shi ba mu rasa nashi ran ba, kuma muna da yaƙini akan samun lafiyarsa. Duk da ba mu da tabbaci, sai dai mun yi iyaka ƙoƙarinmu wajen ganin mun cire cutar da ke addabar jijiyoyin kansa, wacce take hana ƙwaƙwalwarsa sukuni da kuma damar yin duk wani tunani. Akwai guba sosai a cikin jikinsa, wanda ya yi tasiri wajen halaka duk wasu jijiyoyin da ke aika wa ƙwaƙwalwa saƙo. Ban san ta ya hakan ya kasance da shi ba, amma abin mamaki shine ta yaya kuka yi sake har guba mai illatarwa irin wannan take rayuwa a cikin jikinsa. Ta zame masa kamar jini da ke gudana a kowane sashi na jikin ɗan adam, wanda hakan ya sa har yanzu ba mu da tabbaci akan warkewarsa, domin ba mu sani ba ko idan ya farfaɗo zai iya sarrafa brain ɗinsa wajen yin tunani. Haka kuma ba mu sani ba ko zai iya controlling kansa akan harkokinsa na yau da kullum. Abin da dai muke da tabbaci a kai shine Ƙona duk wata guba da ke jikinsa da muka yi. Mun yi nasara a kan wannan, sai dai ba ma wata guba guda ɗaya da ta kasance ta poison acid, wacce ta fi kowacce ƙarfi, wacce kuma ita guba ce da ke tafiya a cikin jinin jikinsa. Duk da mun so kassara ta, amma abin ya ci tura, amma hakan ba wai shi ke nuna gazawa ba. Lallai za mu kashe wannan gubar, duk da abu ne mai wahala, amma za mu jaraba. Saboda haka, congratulations Biloniya Dawud Saraki. Insha Allah Majid zai tashi, zai kuma koma kamar yadda yake da, saboda ko a yanzu ina da tabbacin ya samu sauye-sauye da yawa, ciki kuwa har da samun damar yin tunani da ƙwaƙwalwarsa. A yanzu ya fita daga jerin masu ɗauke da cutar hauka, congrats. Ya kara maganar yana mai miƙa wa Biloniya Dawud ɗin hannu alamar su yi musabaha. Sai dai sam Biloniya Dawud ɗin baya cikin natsuwarsa. A madadin haka ma ido ya tsirawa Dr. Muhufas ɗin, cike da mamakin kalaman da ke fita daga bakinsa, saboda a duk maganganun kalmar poison da ya ambata ta fi jijjiga shi. Hakan ya sa shi soma ambatar kalmar guba. Ya maimaita kalmar a kan bakinsa, cikin rashin fahimtar inda kalmar Dr. Muhufas ɗin suka nufa, wanda hakan ya sa cikin yanayin ruɗu ya ce, "Wacce irin guba ce haka, dakta? Wani irin matsuguni kuma ta samu a cikin jikinsa? Kalamanka sun sake jefa ni a cikin ruɗani, ka warware min ko zan fahimta." Numfashi Dr. Muhufas ya fesar haɗi da gyara zamansa, inda ya fuskanci Biloniya Dawud ɗin da kyau. A nutse cikin yadda binciken da suka yi ya nuna ya ce, "Guba ce wacce yake cinta ko kuma mu ce ake yi masa ita a cikin jikinsa ta hanyar allura ko kuwa ta wani sigar na daban. Domin haka bincikenmu ya nuna mana poison acid ce mai tsananin ƙarfi wacce ba a kowanne ƙasa ake samun ta ba. A cikin kuma kaso 60 na daga cikin cutar jikinsa ita ce ta haifar saboda tasirin da ta yi a jikinsa. Ta gurɓata jininsa har ma ya fara kaiwa ga iskar da yake shaƙa. Sai dai duk da haka ba mu cire rai ba, za mu iya kashe ta, amma har sai idan ba ta sake shiga cikin jikinsa ba, domin a yanzu yana cikin wani stage da ba ma iya wannan gubar ba, ko ƙasa da ita za ta iya cutar da shi. Saboda haka akwai buƙatar mu kula da shi sosai ta hanyar yi masa allurai a duk kowane bayan kwana 4 saboda samun damar kashe ƙarfin poison ɗin. Muna so za mu yi hakan ne kuma har na tsawon sati 4. Ina fata za ku ba mu haɗin kai akan hakan." Shiru duk ofis ɗin ya yi yayin da zuciyar Biloniya Dawud ke tsalle saboda maganganun Dr. Muhufas ɗin. Tabbas ya shiga kokwanto gami da faɗawa ƙaton nazari akan hakan. Kenan hakan na nufin duk wannan shiryayyen abu ne? Idanuwansa ya rintse da ƙarfi saboda kalaman dakta da ke dawo masa filla-filla. Guba ce wacce yake cinta ko kuma mu ce ake yi masa ita a cikin jikinsa ta hanyar allura ko kuwa wani siga na daban. Lallai waɗannan kalaman su ne suka fi firgita masa ƙwaƙwalwa tare da jefa masa kyakkyawan zargi a cikin zuciyarsa. Ta yaya duk hakan zai faru? Allura? Ya sake nanata kalmar akan harshensa, yayin da lokaci ɗaya idanuwansa suka shiga hasaso masa wani abu na daban da ya sa shi cijewa gami da haɗiyan wani abu mai ɗaci da ya tsaya masa a maƙoshinsa. Da ƙyar cikin son samar wa kansa natsuwa ya iya furta cewa, "Za mu iya ganin sa?" Ɗan jim Dr. Muhufas ya yi kamar mai nazari. Can kuma sai ya miƙe bayan ya gama latsa wayar da ke hannunsa ya ce, "Yes, of course, but sai dai ganinsa da za ku yi ba zai wuce na 15 minutes ba, saboda a ɗakin da yake ba a buƙatar wani a kusa da shi." Kai Biloniya Dawud ɗin ya jinjina alamar ya gamsu da hakan, inda Sumaya kuwa da ke tsaye tun ɗazun yatsun hannunta take ta famar murzawa, domin ita san maganar gubar bata zo mata a bazata ba, tuntuni ta riga ta san komai, sai dai bata faɗa ba don bata san da yaya ne za a ɗau maganar nata ba. A yanzu babbar matsalar ta shine Majid ɗin, shin ya dawo hayyacinsa ne ko a'a? Idan bai dawo hayyacinsa ba, sai yaushe ne zai dawo? Idan kuma ya dawo, a yaya zai ɗauke ta? Yanzu zai iya tunani kamar kowa, zai iya yi wa kansa komai, ko da ba zai yi magana ba, ba zai sake cutar da kansa ba. Majid yanzu ya dawo M&J ɗinsa, bata san wannan kalan nasa ba, ita a rauninsa kawai ta san sa. Shin wai ta yaya ne zamansa zai kasance? Tambayar da zuciyarta ta yi mata kenan, sai dai ganin fitar su Biloniya Dawud ya sa ta rufa musu baya da sauri. Wata doguwar hanya suka nufa mai tsawo kafin suka iso lifta, wanda suka shiga ya kawo su sama. A nan ɗin ma tafiya suka yi mai yawa kafin suka samu kansu cikin wani waje mafi sirri da ke cikin asibitin. Direct wani corridor ta ga sun nufa, wanda a cikin lungun wajen ke ɗauke da ɗakuna guda biyu. Ita dai bin su kawai take yi. A ranta tana mai mamakin girman asibitin.
A haka har suka ƙaraso gaban wata ƙofa. Wani madanni Dr. Muhufas ya danna wanda ya sa a take ƙofar ta buɗe suka shiga ciki. Madaidaicin falo ne da ke cike da kayan aiki, haɗi da na'urorin da ke busa sanyi. Dakatar da su Dr. Muhufas ɗin ya yi da hannunsa, tare da ƙarasawa wajen wani sif ya buɗe, inda ya zaro wasu riga guda biyu ya miƙa musu. Riga ce irin mai kamar falmara, tana kuma kama da irin rigar da doctors ke sawa in za su tiyata. Alama ya yi musu akan su sanya, wanda hakan ya sa su warwarewa suka zira a jikinsu. Still da hannu ya kuma yi musu alama akan su biyo shi, bayan ya sa hannunsa a jikin wata ƙofa wacce ta buɗe nan take. Shi ne a gaba sai kuma Biloniya Dawud, yayin da ita ta kasance tana bin sa a baya. Ƙafar ta na dama ta fara jefawa a cikin ɗakin, wanda tsananin sanyin da ke tashi a cikinsa ya sa ta jan wani irin dogon numfashi, haɗi da ƙanƙama jikinta ƙam. A lokacin da ta gama sako duka ƙafafuwanta cikin ɗakin, wanda yake ba shi da wani girma sosai, sai wani irin haske da ya cika su haɗi da masifaffen sanyi. Za ku iya ƙarasawa, amma kar ku manta mintuna 15 kacal kuke da shi. Dr. Muhufas ya faɗi hakan yana mai yi musu nuni da ɓangarensa na dama, wanda hakan ya sa duk suka mai da idanuwansu wajen, inda suka sauke maganinsu a kan Majid ɗin. Kwance yake flat a kan gadon asibitin, hancinsa sanye da oxygen, sai kuma wasu wayoyi da aka lilliƙa masa a kansa. Idanu duk suka zuba masa suna kallonsa, tamkar wani baƙon halitta a gare su. Yayin da a tsakanin Biloniya Dawud da Sumayan kuwa kowanne da irin kallon da yake yi masa, musamman Sumaya da ta soma takawa a hankali. Cikin rawar ƙafa ta nufi inda yake kwancen, sai dai me tako biyu ne rak ya rage a tsakaninsu. Ta ji ƙafafuwan tana shirin gaza ɗaukar ta, wanda hakan ya sa ta soma girgiza kai, saboda kuka ne ke son ƙwace mata. Dalilin ganin kyakkyawar fuskar shi da ta yi, bayan tsawon kwanaki 4 da ta share ba tare da ta sa shi a cikin idanuwanta ba. Mi Amor, ta kira sunansa a hankali ta cikin ƙasan leɓɓanta da suka iya motsawa da ƙyar, wanda a daidai lokacin ne kuma ya shaƙi wani irin numfashin da sautinsa ya bayyana, gami da ɗan soma motsa yatsun hannunsa a hankali, domin duk da sautin muryar nata bai bayyana ba, amma har cikin dodon kunnuwansa ya ji amon sautin muryar nata da ya sa tsigar jikinsa mimmiƙewa, gami da haifar masa da bugawar zuciya. A hankali kuma ba tare da ya iya buɗe maraitattun idanuwansa ba, cikin zuciya da ransa ya ji yana son furta sunanta, wato sunan macen da kowane al'amarinta ke yawo a cikin kowane ɗigon daƙiƙa na bugun zuciyarsa. Mace guda ɗaya tak, macen da ta fi kowa da komai a wajensa. Numfashi mai ƙarfi ya ja gami da dunƙule yatsun hannunsa, domin duk yadda ya kai ga jin matsanancin bugawar da zuciyarsa ke yi, sam ba shi da ikon buɗe idanuwansa don kallon abin da yake so. Dalilin allurar da doctors ɗin suka yi masa da ya matuƙar kashe masa jiki, kana kuma ya fitar da shi a hayyacinsa. Sai dai duk da hakan bai sa ya kasa iya jiyo sautinta da kuma ƙamshinta ba. Yayin da ita kuwa Sumaya a hankali cikin rawar da ƙafafuwanta ke yi ta ƙaraso kusa da shi. Har yanzu idanuwanta na kan shi ta kasa ɗaukewa, domin ji take yi kamar bata taɓa ganinsa ba, ko kuwa ta share lokuta mai tsawo bata sa shi a cikin idanuwanta ba. Kewarsa da ta yi da kuma irin abubuwan da ta ji a lokacin da baya nan ɗin ne suka shiga dawo mata, wanda hakan ya sa ta ɗago hannunta da ke rawa. A hankali ta ɗaura su a kan samar hannunsa, domin hannunta da nasa ne suka haɗe waje guda, wanda hakan ya tilasta mata sake jin karyewar zuciya, har ya kai ta ga kasa iya riƙe hawayen da ke cike a idanuwanta, wanda zuwa yanzu suka fara zubowa kamar famfo. Haƙiƙa zuciyarta ta yi rauni sosai, hakan ya sa kuka mai ƙarfi ke neman kubce mata. Amma bisa dole ta daure ta hanyar sake matsowa kusa da shi, haɗi da tura lallausar tafin hannunta a cikin nasa ta haɗe su ƙam. A raunace da wata irin muryar da ke bayyana haƙiƙanin abin da ke zuciyarta ta ce, "Na yi kewarka mai Amor, na yi kewarka sosai, da baka nan komai ba daɗi, ba na farin ciki, ba na iya barci. I miss you so much. Please ka tashi kaji ka buɗe idanuwanka." Ta kare maganar tana mai sulalewa ƙasa ta durƙushe a kan gwiwoyinta, haɗi da sakin wani irin kuka.
Saboda gaba ɗaya ta kai wani matakin da ta kasa iya controlling kanta, ba za ta iya jurewa ba, shi yasa ta saki kukan da ya fi kama da na tsananin so haɗi da kewa, duk da kuwa cewar bata bayyana sautin kukan nata ba, amma duk su Biloniya Dawud sai da suka fahimci cewar kuka take yi, yayin da Dr. Muhfaz kuwa ya tsaya yana kallon ta, domin da a tunaninsa Sumayyar ƙanwa take ga Majid ɗin, amma a yanzu ya fara tunanin wani abu na daban, musamman a cikin kalamanta na yanzu. Inda Biloniya Dawud kuwa ƙarasawa wajen gadon yayi, gami da riƙo ɗayan hannun Majid ɗin ya zuba masa idanu. Ƙwarai shi ma ji yake kamar ya yi kukan, da kuma zai samu dama to tabbas da ya yi, domin a kowanne daƙiƙa ɗaya na rayuwarsa tausayin Majid ɗin ne ke yi masa yawo a zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.